Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya ba da tallafin sana'a ga matasa da mata 100 da suka fito daga ƙaramar hukumar. A ranar Alhamis 22 ga watan tara na shekarar 2022, ɗan takarar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ba da tallafin naira 20,000 20,000 ga matan da matasan guda 100 domin rage masu raɗaɗi na yanayin rayuwa. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da ake ba da tallafin, ɗan takarar Honorable Sani Ɗanlami, wanda ya samu wakilcin Alhaji Manir Yahaya, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na ƙaramar hukumar Katsina, ya bayyana cewa.
Yau rana ce mai ɗimbin tarihi, rana ce mai ɗauke da albarkoki da alkhairai waɗanda mai raba alkhairi ya saba kawowa. Zan iya cewa Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ƙara yin nutso, ya kamo wani tiƙeƙen kifi wanda yake raba ma al'umma kamar yadda ya saba. In za ku tuna, bai wuce sati guda ba mun taro a filin Canada wanda ya samo gagarumar asibiti daga Federal Inland Revenue. Za a gina ta mai ɗauke da gadajen ɗakuna aƙalla 20, banda laboratory, banda gidajen ma'aikata da sauransu. To, cikin hukuncin Ubangiji yau ma gashi ya tara mata da matasa aƙalla 50 waɗanda aka ba training na kwana 4 na koyan sana'o'i, kuma za a ba su tallafi. Shi wannan tallafi muna fatan su yi amfani da shi wurin bunƙasa waɗannan sana'o'i. Kuɗin da za a ba kowane ɗaya daga cikinsu, za a ba shi zunzurutun kuɗi, dubu bayan dubu, naira bayan naira, har 20,000 20,000.
Shi ma a nashi jawabin, wakili daga hukumar bada tallafi da koyar da sana'o'i ta ƙasa ya bayyana cewa wannan tallafi ya samu ne bisa ƙoƙarin Honorable Sani Ɗanlami. Mafi akasarin waɗannan hukumomi suna ba da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi ko wasu wanda wani tashin hankali ya shafa.
Da mata, muna ma kowa fatan alkhairi da kuma barka da zuwa a wannan taro da muka gudanar a tsawon kwana 5. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ikon Allah yau gashi mun zo ƙarshen wannan training da aka yi na empowerment na tsawon kwana 5. Muna fata, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa abin da aka koyar ya amfanarwa ga su wanda aka koyar, beneficiaries din. Kuma cikin ikon Allah za a sa ɗan abin da aka za a gabatar yanzu na tallafi da za a bada na kudade. Muna fatan wanda aka bada za su amfani da shi domin su ja jari, domin su ma ya amfani su a gaba. Muna fatan za a amfani da wannan dama, insha Allah. Assalamu alaikum.
Shugabannin jam'iyyar APC na matakin ƙaramar hukuma da na mazaɓu sun yaba tare da godiya ga Honorable Sani Ɗanlami a bisa ƙoƙarin shi na fidda jam'iyyar APC kunya. Waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna jin daɗinsu tare da godiyarsu ga Honorable Sani Aliyu Ɗanlami tare da addu'ar Allah ya bashi abin da yake nema na alheri.
Muna gabatar da godiyanmu wurin Sani Ɗanlami Honorable. Ubangijin rahama Allah ya ji kan mahaifiyar shi, Allah kuma ya ƙara mashi buɗi na alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya ya yi haka.
Ga matasa maza da mata, wanda dama mu ba yau muka saba an san wannan ba, ma an shi wannan abun ya fa ƙirga. To babu abin da za mu ce sai dai mai san barka, sannan kuma mai fatan nasara, sannan kuma mai fatan karuwa gaba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema, Ubangiji Allah ka cikin iyayenmu da kakanninmu.
Taron ba da tallafin da aka gudanar a ɗakin taro na Star Event Arena da ke Barhin bisa hanyar zuwa Mani ya samu halartar wasu daga cikin kansilolin ƙaramar hukumar Katsina, ciki har da na mazaɓar ɗan takarar, wato wakilin Kudu ta uku, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago daga Mobile Media Crew.